Duniyar masoya. Kin kasance a gabar so da mu da muradin mallaka da duk idaniyar da ta yi arba da kyakkyawa mai kice da siffofi kyawawa da sun wuce kwatance misali da duk wani kiyasin mai kiyasi ya wuce ya kiyasta irin kyawun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya miki. Kina da diri da sura irin ta mata masu izza, mata masu mulki, matan isa da tinƙaho. Fahimta, fuska, zuciya, ma'aunin mizani. Fa'idar darasi, abin ban ilimi, fa'idar soyayya, cikar burin zukata guda biyu. Kin kasance a bar buƙata kuma a bar bege a yayin da zuciya ta ɓace kuma ta makance a cikin duhu da surƙuƙiyan dausayin ƙaunarki. Babu kamarki a wajena. Kin sani ke ce muradina, kuma ke nake gani na ji zuciyata ta yi sanyi. Kin zamo zinariya mai cike da zallan zaratan zakakuran zababbun matakai a wajena. Na inda na saka matsayinki a ƙafafu ba su iya kaiwa ko'ina domin irin nauyin da suke da shi. Farare kuma fuka-fukan haƙoranki masu sheƙi da walwali a yayin da kika yi tattausan murmushinki mai sanya duk wanda ya yi arba da su atisayen muradin rabuwa da ke a koda yaushe. Ina yi miki har kullum. Ki feso turarenki ta yadda zan rinka jin tamkar kina tare da ni a koyaushe. Kin zama ruhina da tsoka da ɓargona da yake da jinin da yake zagaye dukkan cikin jikina, mai gudana a dukkan sassan jikina. Kin kasance min, kin sace min zuciya a yayin da na kasa mallakar kaina. Dubin gaisuwa, dubin gaisuwa masu tashi tare da fika-fikan so su tabbata a gare ki, ya mabociyar dukkan ni'imomi, ya mabociyar dukkan ni'ima. Kin fice kin bar su ba yadda suka iya. Zinariya a ban son kowa, farin ruwa, kin fi su aji a kowane irin lokaci. Kin shige kin kwashe. Ina yi miki kyawawan yayin arba da su atisayen natsuwa. Kina da siririya, tattausa kuma zazzaƙan murya mai sanya mai sauraro a cikin dausayin ƙauna. Burina na ji ne a kusa da ke a duk lokacin da numfashinmu zai samu haɗuwa, za su ringa gauraya ta yadda za su ringa jin sautin bugawan zuciyoyinmu a tare. Ke sarauniya ce, gimbiya ce, kuma ke tauraruwa ce mai haskawa a cikin jerin taurari. Haka fa, wata rana a cikin kwanaki daf da babbar sallah, wani mutum ya je kasuwa ya sayo rago, sannan ya jawo ragon ya nufi gida. Yana cikin tafiya kawai sai ga ragon Ya fice daga hannunsa, ya kubce cikin sauri. Ragon ya miƙi hanya ya ci gaba da gudu. Ragon ya miƙi wata hanya, ko a ce wata nahiya, a guje. Nan fa mutumin ya ruga da gudu ya bi bayan ragonsa har dai zuwa lokacin da ragon ya shiga wani ƙatoton gida. To amma to ba su bi masu bibiyan shafin wannan na Babban Masarauta, ko kun san wannan rago wannan gida ya shiga kuwa? Ba wani gida ba ne illa gidan marayu kuma talakawa. Uwar marayu da take kula da marayun ta riga ta saba sau da yawa idan wasu daga cikin makwabta suka kawo mata sadaka, to a waje suke ajiyewa sadakar ba tare da sun shigo cikin gidan ba an gansu ba. Don haka ma uwar marayun take yawan leƙawa waje don ta duba ta gani ko an kawo sadaka. Uwar marayu tana zaune a cikin gida sai ta ga rago ya shigo cikin gida a guje. Don haka sai ta yi sauri ta leƙa waje. Tana leƙawa waje sai ta ga wani makwabcinsu mai suna Abu Muhammad. Ta kalli Abu Muhammad ta gan shi a gajiye, sai haki yake famar yi. Uwar marayu ta kalli Abu Muhammad sannan ta ce masa, "Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi wannan sadaka da kai mana, ya Abu Muhammad." A tunaninta Abu Muhammad ya kawo musu sadakar rago ne, shi ya sa ta yi masa wannan addu'a. Abu Muhammad ya kalli uwar marayu sannan ya ce, "Allah ya karɓi wannan sadaka tawa, amma ya yar uwa, ki yi haƙuri domin na san wannan ragon ya yi muku kaɗan." Sai Abu Muhammad ya juya ya tafi gida. Kashe gari sai Abu Muhammad ya koma kasuwa domin ya siyo wani ragon. Yana zuwa kasuwa sai ya ga wani mutum ya zo da wasu raguna masu yawan gaske a cikin wata ƙatotuwar mota. Ragunan na siyarwa ne, za a sayar da su. Ya kalli ragunan da suke cikin motar, ko fito da su waje ma ba a yi ba. Sannan Abu Muhammad ya ƙarasa wajen motar sai ya ce ma mai motar, "Ina so in sayi rago guda ɗaya daga cikin ragunanka." Sai mai motar ya buɗe motar ya ce, "Wanne ne kake so daga ciki?" Sai Abu Muhammad ya nuna wanda ya fi girma daga cikin waɗannan raguna, sannan ya ce, "Nawa ne kuɗinsa?" Sai mai motar ya janyo ragon ya miƙa wa Abu Muhammad, sannan ya ce, "Je ka, ba sai ka biya kuɗin ba, domin wannan ragon ba da kuɗi zan siyar da shi ba. Dalilin da ya sa na baka wannan rago kyauta shine a wannan shekarar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkaci dabbobina da haihuwa masu tarin yawa. Ni kuma na daɗe da yin bakance cewa idan dabbobina suka haihu sosai, to idan na ɗauko su na zo kasuwa zan yi kyauta da ragon da aka fara zuwa wajensa siya. Don haka ka ja ragonka ka tafi, Allah ne ya yi maka ba ne ba." Yau sama da shekaru 1400 kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana daga cikin kwanaki illa wasu mala'iku guda biyu sun fito a cikin wannan rana. Daga cikin mala'ikun, ɗaya daga cikin mala'ikun yana cewa, "Ya Allah, ka mayarwa wanda yake bayarwa da abin da ya bayar." Ɗaya kuma daga ciki yana cewa, "Ya Allah, ka lalata dukiyar wannan baya bayarwa." Wannan hadisi ne shahararre kuma ingantacce a cikin duniyar hadisai. Kada ku manta kuna tare da shafin Babban Masarauta, don haka ku ci gabar kasancewa da mu domin samun abubuwa masu ilmantarwa game da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mun gode.